Wannan iskancin jama'a bai wuce wata 3 ba ko watanni 4 zuwa 5, tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar nan wai yasa a bugo min waya wai in zo. Na ce in zo, ya ce e, ni yaronka ne? Sai ce ko ba Shek Albani ba ne? Na ce Albani ne na Zaria. Na ce ni yaronka ne ka ce in zo? Wane certificate kake da shi ya kai ka wannan kujerar wadda kake jin ban da ita? Shekara ka nawa a duniya da kake jin har ya cancanta kai ɗin nan ka aiko mini in zo? Abin ya bani mamaki jama'a, in zo a kan me? Sai na ce mishi, look, tsakanina da ku, in ni mai laifi ne ku aiko a kama na, amma ni ba mai laifi ba. A'a, shi an naɗo shi ne sa wani ba Kano ne, ba ƙauye, wani ba ƙauye wajen Bicina, ba ƙauye. Ai shi an naɗo shi ne sabon kwamishinan 'yan sanda, shi ne yake so malamai su zo su ba shi shawara. Na ce ni ba ƙanin ubanka ba ne. Wannan abin ya ɗaure mishi kai, ya ce but abin akwai reni jama'a. Shine na aka turo ɗan sanda ya zo da takarda, da Allah ga muhimmancin abin, ga muhimmancin abin. Na ce shawara a cikin mulkin Bature sayanta ake, consultation, shawara kuɗi muke biya a koya mana karatu. To in ana neman shawara a biyan kuɗi za a biya mu kuma a tsoron ba ka ɗauke mu yan iska mu je ofis ɗinka. So malamai, ku kare mutuncinku. Kada wani mai mulki wai ya ce a tara ku a Arewa House wai zai zo ku ba shi shawara. A'a, da gaske yana neman shawara, ya bi kowane malami gidan shi ɗaya bayan ɗaya. Ka karanta Siyaru A'lamin Nubala ka ji yadda khulafa'u suke yi, gida gida suke bin malamai ɗaya bayan ɗaya. To amma a daidai lokacin da ni na ɗauki wannan matsayin, malaman jihar Kaduna su sun tafi ofis ɗin shi sun taru. Shikenan, me zai ga bambanci? So malamai, idan ku ba ku kare mutuncin kanku ba, in kuka yadda ku gidadawa ne kuma kuke nufin wai zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda ko zuwa ofishin shugaban ƙasa ko zuwa ofishin gwamna daraja ce, to ka zama ba gida.